Karfe 8 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, ƙarfe 7 kenan agogon TU da Ghana, sashen Hausa na Radio France International ke magana.
Shamsiya Haruna.
Mai sauraro, barkanmu da hantsi, da fatan an tashi lafiya. A cikin labaran za a ji cewa a Najeriya mutum miliyan 35 ne ake fargabar za su fuskanci tsananin yunwa, ciki kuwa har da ƙananan yara miliyan 3, sakamakon janyewar tallafin ƙungiyoyi na ƙasa da ƙasa. Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi hasashen ƙaruwar tattalin arzikin nahiyar Afirka duk da rashin tabbas ɗin da ake gani a ɓangaren cinikayya, musamman a kasuwannin duniya. Birnin Kiev da Kharkiv sun fuskanci lugudan wuta babu ƙaƙƙautawa daidai lokacin da ake tsaka da tattaunawar sulhu tsakanin Rasha da Ukraine. To madalla, yanzu kuma ga cikakkun labaran. Wani rahoton Majalisar Ɗinkin Duniya ya nuna cewa kusan ƙarin mutum miliyan 35 ne ke cikin barazanar yunwa a sassan Najeriya, ciki kuwa har da ƙananan yara miliyan 3 da ake fargabar za su sha fama da cutar yunwa ko kuma tamowa. Wannan ba shine karan farko da hukumomin abinci da na lafiyar ƙasa da ƙasa ke gargaɗin Najeriya kan yiwuwar fuskantar matsananciyar yunwa a bana ba. Daidai lokacin da ake da ɗimbin ƙananan yaran da tuni yunwa ta fara yi wa ƙwaƙwalarsu illa. Lamarin da ya sanya hukumomi kira ga mahukuntan Najeriya wajen ganin sun ɗauki matakan da suka kamata domin magance wannan matsala. Gwamnan Kano a Najeriya Abba Kabir Yusuf ya bayyana cewa rikicin cikin gida da ya dabaibaye NNPP ne ummul aba'isin ficewarsa daga jam'iyyar, tare da cewa domin ya fifita bukatun al'ummar Kano ne ya sanya shi yanke wannan shawara. Ficewar gwamnan dai na kunshe ne a wata sanarwa da kakakinsa Sanusi Bature Dawakin Tofa ya fitar a jiya Juma'a. Haka zalika sanarwar ta bayyana cewa akwai 'yan majalisar dokokin jihar Kano 21 da kuma 'yan majalisar wakilai 8, haɗi da shugabannin ƙananan hukumomi 44 da suka fice daga jam'iyyar NNPP. Kwamitin Majalisar Wakilan Najeriya ya tabbatar da gano wasu sauye-sauye da aka yi a cikin sabbin dokokin haraji da majalisar ta amince da su, wanda shugaban ƙasar Bola Ahmad Tinubu ya sanya wa hannu. Wannan na cikin wani rahoton kwamitin da majalisar ta kafa domin yin bincike na musamman kan zargin yin cushe da aka yi a cikin sabbin dokokin harajin.
RFI.
Labarin na zuwa ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na Radio France International. Gwamnatin sojin Mali ta sanar da wasu sabbin matakai na rage raɗaɗin rashin man fetur wanda ke ci gaba da kamari tun bayan da ƙungiyar JNIM mai ikirarin jihadi ta sanar da sanya takunkumin hana shigar da makamashi Bamako da sasan wato sasanta a watan Satumbar 2025. Hukumomin Mali sun bayyana sabbin matakan ne a wata sanarwar bidiyo da aka karanta a kafar yada labarai na gwamnatin ƙasar. Matakan da tuni suka fara haifar da cece-kuce da rashin tabbas tsakanin masharhanta da kuma ɗaiɗaikun al'umma, musamman masu ababen hawa. Wani rahoton Majalisar Ɗinkin Duniya ya nuna cewa ci gaban tattalin arzikin nahiyar Afirka zai karu da kashi 4 a shekarar 2026, sai kuma karuwarsa da ake hasashe da kashi 4.1 a 2027, bayan kashi 3.5 ɗin da aka gani a shekarar 2024 da kuma kashi 3.9 da aka gani a bara. Sai dai rahoton ya nuna cewa an samu karuwar tattalin arziki sosai a manyan ƙasashe da dama. Amma duk da haka yawan bashin da ake gani, ƙarancin kuɗi da hauhawar farashin abinci na ci gaba da haifar da rashin tabbas, a cewar rahoton. Babban jami'in sojin Uganda ya bayyana cewa mahukuntan ƙasar sun kashe akalla magoya bayan 'yan adawa 30 tare da tsare akalla 2,000 bayan wani hari ko kuma bayan wani saɓani da aka samu sakamakon tashin hankali mai alaka da zaɓen shugaban ƙasar da ya nuna mahaifinsa Yoweri Museveni da lashe shi. Shugaban rundunar sojin Sudan ta Kudu ya baiwa sojoji kwanaki 7 su kawo ƙarshen duk wani aiki na 'yan tawaye, kasancewar wanda ake ganin babbar barazana ce ga gwamnatin Juba. To labarin na zuwa ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na Radio France International. Har-haren sama da Rasha ta kai kan babban birnin Ukraine Kiev da kuma birnin Kharkiv da ke arewa maso gabashin ƙasar sun kashe akalla mutum guda tare da raunata wasu kusan 20, a cewar hukumomin yankin. Wannan tashin hankali ya zo yayin da wakilan Rasha, Ukraine da Amurka ke shirin tattaunawa a Abu Dhabi na haɗaɗɗiyar Daular Larabawa a yau Asabar kan shirin da shugaban Amurka Donald Trump ke jagoranta na kawo ƙarshen yaƙin da aka shafa kusan shekaru 4 ana gwabzawa. Ko da yake tattaunawar kai tsaye ta farko da aka fara tsakanin wakilan Ukraine da Rasha kan shawarar ta fara ne a jiya Juma'a. Babban mai shiga tsakani na Ukraine Rustem Umerov ya ce tattaunawar ta mayar da hankali ne kan matakan da za a bi wajen kawo ƙarshen yaƙin Rasha.
Shugaban Amurka Donald Trump ya ce fafutukar mallakar tsibirin Greenland da yake yi ba komai ba ne face samar da kariya ga Turai. Yana mai cewa yana da matuƙar muhimmanci musamman ga shirinsa na ƙirƙirar garkuwar tsaro ta Golden Dome. Shugaban ya bayyana haka ne lokacin da yake gabatar da jawabi a taron tattalin arziki na duniya a Davos. Yana mai jaddada cewa abin da wato ya sa suke so daga Denmark shine samar da tsaron Amurka da sauran ƙasashen duniya da kuma daƙile duk wata barazana daga makiyan Amurka da ƙawayenta. A bara ne Mr. Trump ya bayyana cewa wannan garkuwa za ta fara aiki babu ƙaƙƙautawa kafin ƙarshen wa'adinsa na shugabancin ƙasar da zai ƙare a shekarar 2029. Tsare-tsaren dai sun ƙunshi hanyar sadarwa ta fasahar zamani a cikin ƙasa da teku da sararin samaniya, musamman ma na'urori da za a kafa a sararin samaniya waɗanda za su iya daƙile duk wasu hare-haren makamai masu linzami.